82 aya. Tana kunshe da ayoyi guda 82. Wa mawdu'uha ar-ra'is, abin da take karantarwa, isbatur risala, tabbatar da manzanci, min al-mursal, bi ma'ana daga an sako da Allah ya aiko shi, wal mursal ilaihim, da wanda kuma Allah ya aiko shi zuwa gare su, wa uslubar da'awa, sannan da uslubi na da'awa, bi ma'ana mutum ya san yadda zai sanya da'awan shi ta yadda zai jawo hankulan mutane da hikima, ilallahi ta'ala, zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Fi qira'ati ridallah, cikin karanta wannan sura yaddan Allah ne. Wa hiya qalbul qur'an, kuma aka ce wannan sura ita ce zuciyan alqur'ani. Wa tamimu sahibaha bi khair, sannan tana game ma'abocinta da alkhairi. A to tunda a'a, a zo na kawai da a ɗan yi haƙuri ko. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Bayan basmala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce Yasin. Waɗannan harufa, Allahu a'lamu bi maradihi bihi. Waɗannan harufa guda biyu, ya'un da sinun, Allah ne ya san abin da yake nufi da su. Wal Qur'anil Hakim, Allah yana rantsuwa da wannan Alqur'ani wanda yake cike da hikima. Innaka laminal mursalin, Allah ya ce lallai kai kana daga cikin manzanni, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin Ƙuraishawa suna kushe manzancin da Allah ya aiko shi, ba su yadda da manzancinsa ba, cewa ya ƙirƙiri ƙarya ne kawai ya jingina ma Allah maɗaukakin sarki, shi ba manzo ba ne. Shi ne Allah ke tabbatar musu da cewa ɗan saƙonsa ne. Sai da Allah ya rantse da Alƙur'anin da aka saukar masa, sannan kuma ya ƙara tabbatar musu da cewa lallai manzon Allah sallam ɗan saƙon shi ne. Innaka laminal mursalin, lallai kana daga cikin manzanni da Allah ya aiko. Kuma ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙololuwa a cikin su baki ɗaya. A duk manzannin gaba ɗaya shine fintinkau, shine imamul mursalin, shugaban manzanni ɗin, shine ƙarshen su a gurin saƙo, amma kuma shine babban su a wurin girma. Sannan mu kuma, mu al'ummansa, mu ne mafificin al'umma daga cikin al'ummomi da Allah ya tayar ko ya zaunar da su a wannan ban ƙasa, kuma albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Sannan shi shine shi kadai da Allah ya aiko shi duk duniya baki ɗaya. Wa arsalnaka ila kafatan linnasi bashiran wa nazira. Allah ya ce maka aiko ka zuwa ga mutanen duniya baki ɗaya, kana mai musu bishara, kana mai musu gargaɗi. Duk wanda ya ji cewa yana jin ikirari ko yana jin wani ɗan damuwa da manzancin manzon Allah sallam, ko ya furta ko a zuciyar shi ne ya ji wani ɗan ƙaiƙayi, to wannan mutumin lalatacce ne, sannan ba musulmi ba ne, ba mumini ba ne. Kuma wannan da suke cewa ba su yarda da manzancinsa ba, shekara nawa ya zauna a cikin garin Makka?
Ba ma kama Annabi Isa ne ko Annabi Yahaya da Allah ya ba su manzanci suna jarirai ba. Kaga su ne suna da daman su karyata, su ce ku yara mai kuka sani, ko ba ka ba? Tunda Annabi Isa alayhi salam tun yana zanin goyo, a ranar da aka haife shi, a ranar ya faɗi cewa Allah ya bashi manzanci. Qala inni Abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyya. Yace ni bawan Allah ne, ya bani littafi, sannan kuma ya sanya ni annabi, kuma a ranar da aka haife shi. Sannan Annabi Yahaya, Allah ya ce ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu hukma sabiyya. Muka bashi hukunci yana dan jariri, yana yaro ƙarami. Saboda haka waɗannan su ne wanda suke ƙanana aka ba su. Amma duk sauran annabawa sai sun kai shekara 40 kafin Allah ya ba su annabci. Kaga ya zauna a cikinsu tsawon shekara da shekaru, bai taɓa fitowa ya ce musu shi ga wani matsayi da yake da shi ba. Sai a lokacin tukunna, sai da ya girma tukun zai zo kuma ya ƙarya. Ai mutum bai ƙarya yana yaro bai dace a ce bayan ya girma kuma ya ƙarya ba. In mutum yana da ƙuruciya ne, yana da jiji da kai, yana kanshi yana rawa, shine zai iya cewa haka. Amma kuma su sun san cewa manzon Allah sallam ba ma irin wannan mutumin ba ne, kullun shi na tsatse ne a ko da yaushe. Shi yasa har suke faɗa ma 'ya'yansu cewa ku kwaikwayi irin ɗan gidan Abdul Muttalib. Kowa sai ya dinga cewa ku kwaikwayi irin abin da ɗan gidan Abdul Muttalib yake yi. Shi yasa Walid bin Mughira, ɗaya daga cikin 'ya'yan shi shine Walid, yana da ɗa mai suna Walid bayan Khalid kenan. Lokacin da Walid ɗin ya ba da shaida a Darun Najwa cewa ai manzon Allah sallam abin da ya kamata a jefe shi da shi a ce mai sihiri ne. Yayin da suka dawo gida sai yake faɗa mishi, ba ku ba ne kuke cewa mu kwaikwayi irin ɗabi'an shi? Dama shi masihirci ne, shi yasa kuke cewa mu kwaikwayi ɗabi'an shi. Waye zai so a ce ɗan shi yana sihiri? Ya yi mishi faɗa sosai. Ƙarshe ya shiga nadama, amma nadaman da shi ma ba zai amfani shi ba, tunda ya riga ya furta wannan mummunan kalma ya jefa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanadiyan wannan kalman shine sanadiyan halakan shi. Saboda haka sun riga sun san shi, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san shi kamar yadda suka san ƴaƴan cikin su. Ko da yake wannan an yana magana kan Yahudawa ne, amma dai duk mutanen Makka sun riga sun san cewa babu wani mai tarbiyya na ƙwarai irin shi. Kuma alamomi sun tabbata a gare shi tun yana ɗan ƙarami a gurin waɗansu wanda suka karanta littattafai wanda suka shuɗe, musamman kamar ahlul kitab, ya tabbata a gare su cewa alamomin manzanci ya bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da za su je ƙasan Sham, shi da baffansa Abi Talib, shikenan wani daga cikin malamai na Yahudawa ya gansu, ya bai wa amin nashi labari. A lokacin manzon Allah yana ɗan shekara 9. Ya ce ka koma da wannan a gida, domin duk alamomi da suka bayyana cewa na annabci ya tabbata a gare shi. Alamomin su ne ana tsakiyar rana, sannan a cikin sahara, amma kawai sai suka ga gashi nan shi inuwa ya sauka kan shi yana bin shi. Kuma duk tsuntsayen da suke kuka komai ya yi shiru kawai. Suka ji wani ni'ima, to duk alamomin ya riga dama ya tabbata cikin littattafansu. Shi ne bai sira ya ce wa qad istadalla ala nubuwati bi alamatihi allati fi kutubi ahli alkitabi. Hakika alamomin da suke tabbatarwa da shari'a na nuna cewa shine annabi sun riga sun tabbata a cikin littattafansu. Yasa aka dawo da manzon Allah sallam a gida. Kaga ai Abi Talib idan zo gida zai ba yan uwan shi labari, ai ga ababan da ya gani. Kuma tun daga lokacin, tun ɗan shekara 9 sun riga sun san wannan. Sannan kuma ya girma, kafin a bashi annabcin ya ƙaurace ma mutane kwata-kwata. Hina ma qaraba al-arba'ina min umrihi ahabba al-ibtiada anin nasi wal ibada. Ya ƙaurace ma mutane don saboda ya je ya dinga yin bauta, wato zuciyar shi yana natsuwa da wani irin bauta. Wa kana ta'abbadu fi gari Hira, yana bauta cikin kogon Hira. Wa kana ta'abbadu ala dini jaddihi Ibrahim, yana bauta ne a ƙarƙashin addinin kakansa Annabi Ibrahim. Kaga Annabi Ibrahim ai wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne, Annabi Ibrahim musulmi ne. Shine ma huwa sammakumul muslimina min qablu, aiko shi ya sanya muku sunan musulmi. Saboda haka manzo Allah sallam yana bauta a cikin irin wannan yanayi har Allah ya aiko shi. To duk waɗannan abun sun riga sun tabbata a gare su cewa shi ya dace ya zama annabi. Kuma sun faɗa cewa su idan Allah ya aiko musu da manzo mai gargaɗi za su yi masa biyayya. Tunda suke a rayuwansu Allah bai taɓa aiko musu da wani manzo ba. Kuma sun karanta ko an faɗa musu Labarai da ake ba su cewa annabawa da Allah ya aiko su mai Yahudawa, wasu ma ana kashe su, wasu ana walakanta su, sai suka ce kai, su kwada za su samu wannan garabasan da sun yi ma nasu mai gargaɗin biyayya matuƙa. Amma yayin da annabin ya zo, shikenan sai suka ƙaryata shi. Shine a nan Allah yake tabbatar musu da cewa lallai shi wannan manzo Allah subhanahu wataala shi ya aiko shi. Innaka laminal mursalin, lallai kana daga cikin yan saƙona. Ala siratin mustaqim, kana kan tafarki madaidaici. Manzo Allah sallam shine tafarkin shiriya, duk wanda ya bi shi ya tsira, duk wanda ya kauce hanyar shi kuma ya halaka. Amma duk wanda ya bi hanyar da manzon Allah sallam ya daura ya shimfiɗa, sai ya bi wannan hanyar, to zai kai tudun na tsira. Wanda kuma ya kauce daidai da ƙwayan zarra ya bauɗe kaɗan, to shikenan ya riga ya sauka, ya sauka a shalda kenan. Allah ka raba mu da ganin haka. Sai Allah ya ce tanzilal azizir rahim, shi wannan alqur'ani saukakkiya ne daga wa Allah mabuwayi sannan mai raha mai jin kai. Shi wannan alqur'anin saukakka ne daga Allah madaukakin sarki. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum, dan ka gargaɗi mutanen nan da ba taba turo musu da wani mai gargaɗi ba, su ne Qurayshawa din. Fahum gafilun, saboda su a lokacin suna gafalallu, ba su san komai ba na shari'a, tunda ba taɓa aiko musu da wani annabi ba. Tsakanin manzon Allah sallam da annabi Isa akwai rata sosai, aka ce shekara kusan 600 ba annabci. Kaga a lokacin ababai duk za su rincaɓe, ba maganan shari'a, kowa zai yi abin da ya ga dama ne, ba sallah ba salati ba komai, kowa yana yin duk abin da ya ga dama. To yanzu kaga duk annabin da zai zo kuwa kaga dole zai sha wahala, domin zai zama na cewa kowa da kowa sai ya yi ƙoƙarin shiryar da shi. Shi yasa manzon Allah sallam ya wahala matuƙa yayin gabatar da manzancinsa. Farko ya fara ne addu'a wata sirriya, yana kira a ɓoye, yana kiran danginsa ko kuwa wani wanda ya san makusancinsa ne, aboki ne ko kuwa abokin abokin shi ne, wanda ya san dai daga cikin mutanen Makka, mutanen ƙwarai, mutanen kirki masu taushin rai, shi ne ya bibbe su yana sanar da su. Wanda ta fara karɓan addini ita ce na da Khadija. Ta ce tun lokacin da na aure ka na san cewa ɗabi'unka ɗin nan Allah ba zai ƙyale ka haka ba, ba abin da za ka zo da shi a gare ni a ce na ƙaryata. Kaga mata ta ƙwarai kenan. Sannan a manya sayyidina Abubakar wanda shine abokin manzon Allah sallam a wannan lokacin, shi ma manzon Allah yana faɗan wannan maganan ya amsa. A lokacin da Allah ya kira manzon Allah sallam zuwa Isra'i da Mi'raji, yayin da manzon Allah ya dawo ya zauna a ƙofar ɗakin Ka'aba yana zaune shiru, sai ga Abu Jahil ya zo. Sai ya ce, a Muhammadu, akwai labari ne? Na ga ka tsaya ne shiru kamar mai son ka yi magana. Sai ya ce ƙwarai da gaske akwai labari. Dama manzon Allah yana so ya isar da saƙon, yana ta tunani to wani hanya ne kamata ya biyo, tun da shi da kansu ya faɗa musu, da kanshi ya faɗa musu cewa kafin mutum ya tafi sama ta ɗaya, mafi abin da ya fi sauri a zamaninku shine sai ya yi shekara 500 kafin ya je sama ta ɗaya. To shi kuma gaba ɗaya ƙetare sammaniyan gabaki ɗayansu har ya je faɗin Allah kuma ya dawo a daren. Kuma shi ne ya faɗa musu wannan labarin. Kaga yanzu wanne ne za su ɗauka, wancan ne ko wannan? Shi ne abin da yake ta tunani, to ta yaya zai bi don su gane? Kawai sai Abu Jahil ya tambaye shi ya ce, eh, kama akwai labari a bakin ka? Ce ƙwarai da gaske. Kaga yanzu ya samu mafita kenan da zai samu hanyar da zai isar. Sai ya faɗa mai cewa na je Isra'i da Mi'raji, na je Isra'i a gaban Allah subhanahu wataala, na yi an yi tafiyan dare da ni, mala'ika Jibril ya zo ya ɗauke ni da sauransu har aka tafi. Saboda haka a wannan lokacin sai Abu Jahil ya ce, yanzu wannan maganar da kake faɗa, ka yadda cewa idan aka tattaro mutane baki ɗaya za ka faɗa musu wannan maganar? Sai ce ƙwarai da gaske. Dama manzon Allah yana so ya haɗa su ya musu magana, amma ya rasa ta ya zai yi. Kawai sai Abu Jahil ya tara duk mutane ce, ku zo ku ji wani sabon magana, ku zo ku ji. Da suka taru sai manzon Allah sallam ya gabatar da wannan maganar. Mai ɗauka ya ɗauka, mara da yawa ma an ƙi a ɗauka. Da yawa aka ce wanda suka yi musulunci ma sabbin shigan musulunci da yawa sun yi ridda. Tun da jiya ga maganar da ya faɗa musu, yau kuma ga maganar da ya faɗa. Da yawa suka ce a ina wannan maganar ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma sayyidina Abubakar da yake shi ya san manzon Allah sallallahu bai taɓa yin ƙarya ba, ba sayyidina Abubakar a gurin.
An je gidan shi ana faɗa mashi, ka ji abin da abokin naka ya zo da shi kuma, wai ya je fadan Allah a jiya da dare kuma har ya dawo. Sai ya tambaye su ya ce shi manzon Allah ne ya faɗa haka? Aka ce ƙwarai shi ya faɗa. Ya ce to tabbas kuwa ya tafi. Kaga shi ba sha gurin da manzon Allah ke isar da saƙon fa, wani ne ya kawo mishi labarin amma ya gasgata. To abin da ake so kenan, in ka ji labari daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauka kawai. In dai har ya tabbata cewa daga manzon Allah ɗin ne, ka ɗauka. Duk da akwai miyagun malamai wanda mutum zai ja larabci kawai ce manzon Allah ne ce, tunda shi gwani ne a larabci. Su kuma amawa masu wanda suke zaune a wurin ba su san dama, ba su san komai ba. Kan ya ga dama ko wani yaren masu yi, sai ka zanci Allahu akbar, tunda dai abin da aka iya ke. Wallahi na ga wani bawan Allah yana irin interview ne, yana ma mutane irin tambayar na haka a media ne, sai ya ja aya ya ce a karasa, ko ya ce kaza kaza, ko ya tambaya ne dangane da addinin musulunci. Wani kawai ana tambayan shi, gashin ka gan shi fa mutum kamar mutum, an ce me sunan mahaifiyar manzon Allah? Wai Khadija, Khadija. Har arne ma ya san sunan mahaifiyar manzon Allah sallam. Amma kana musulmi baka nima sanin wane ne manzon Allah sallam ba. Ai duk wanda ya zama na cewa musulmi, farkon wanda kafin ya san kanshi ma ya san manzon Allah din. Kuma manzon Allah sallam ya ce ku tarbiyantar da ƴaƴanku akan ababai guda uku ai. Na farko shine son annabinku. Ku tarbiyantar da ƴaƴanku akan son annabi. To kaga ku wanda zaka tarbiyantar da ƴaƴanka akan annabi sallam, sai ka sanar da shi su waye iyayen shi ma ai. Kana iya ganin yaro ƙarami zai jera maka sunan iyayen manzon Allah sallam har zuwa annabi Adam alaihi salam, zai ci gaba da kirgawa har zuwa ko annabi Ismail inda ya iya tikewa a gurin, domin annabi Ismail shine kakan manzon Allah sallam na 20, Annabi Ibrahim kuma kaga na 21 kenan. To daga wurin za a ga yaro ƙarami dan Islamiyya ya iya ƙirga maka har zuwa na nawa, har zuwa kan annabi Adam alaihi salam. Amma wani an tambaye shi me sunan mahaifiyar ma ya ce wai Khadija. Yanzu da zaka tambaye kuma me sunan matan, sai ya faɗa wani sunan na daban, kila ya ce Hawwa'u. To wallahi dole ne in dai mun ce eh manzo Allah sallam shine abin da ya kamata mu bi, to dole fa sai mun san shi. Haka zalika ba wanda zai bauta ma Allah sai ya san Allah din. Kawai ba zan yi bautan Allah ne kawai da ka in ce cewa ni mai bautan Allah ba ne ba, sai na san wane ne Ubangiji din tukunna, shine in na yi aiki din zai amsa ai. Amma kawai ba za mu tashi muna yin ibada inna wajadna aba'ana kazalika yafalun ba. Mun tashi mun samu iyayenmu ne akai suna yi, shikenan, shi yasa mu ma muke yi. Kada mu zama haka. Dole ne mutum ya nemi sanin wane ne Allah, wane ne manzon Allah sallallahu. Kamar yadda Allah ba a hada shi da kowa gurin bauta, haka manzon Allah sallallahu ba a hada shi da kowa gurin biyayya. Shine kololuwa, ba za ka taba hada shi da wani gurin yin bi ba. Shi kadai ne aka ce ka bi shi. Saboda haka musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu san shi, mu san asalin shi. Duk wanda ya san haka to kaga zai iya sanin samun daman yayi biyayya ga abin da ya zo da shi. Za ka kyautata biyayyanka. Mabibiya tarihin shi, ka sa littafin sira ka karance shi, ka ji irin hali na manzon Allah sallam, ka yi kwaikwayo da halinsa, ka ji irin mutanen da ya zauna da su, da mutanen kirkin da mutanen banza. Na kirkin ka ɗauki halaye irin nasu, na banzan ka yi watsi da nasu. Bi ma'ana ka san irin addu'o'i da zaka dinga musu akan cutarwa da suka yi ma manzon Allah sallam. Yanzu dai idan ka ji an ce Abu Jahil, ai baka taba ji ga wani an sa ko kafiri ne bai sa ma ɗan suna Abu Jahil ba. Dan Allah ka taba jin mai suna Abu Jahil ko Fir'auna? A ce ga wani ya sa ma ɗan suna Fir'auna, ai abu ne mai wuya. To muna fatan ya zama na cewa manzon Allah sallam mu kwaikwayi irin halayen shi. Ba inda ka isa dai kai 100%, amma Allah ma ya umarce mu da mu kwaikwaya daga cikin rayuwar shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. A cikin rayuwar manzon Allah sallam akwai abun koyo. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa laqad haqqal qawlu.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Na'am.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى أذقان فهم مقمحون.
Ilal.
Maimaita, maimaita, inna ja'alna.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Laqad haqqal qawlu ala aksarihim. Allah ya ce haƙiƙa kalma na azaba ya tabbata a kansu, mafi yawancinsu daga cikin mai Qurayshawa. Fahum la yu'minun, ba za su yi imani ba. Shi yasa tunda wannan kalman ya tabbata a kansu, to ba za su yi imani ba. Duk yanda za a yi da su ba za su yi imani ba. Shi yasa ayan da za mu karanta a gaba, wasu wawun alaihim, ya ce daidai ne ko aka musu gargaɗi ko baka musu ba ma ba za su yi imani ba, saboda wannan kalman ya riga ya kansu. Duk wanda kalma na kafirci ya riga ya tabbata, Ubangiji ya tabbatar da wannan ba shiryayye ba ne ba, duk abin da za a karanta mashi ba zai ɗauka ba. Sai ga wanda dai shiryayye ne yana cikin bata, magana kaɗan kana faɗa kawai zai ɗauka, kawai sai ya amfani da shi, ya amfani shi. Amma wasu wanda za ka kwana kullum kana wa'azi kaza da kaza, suna jin ka ne kawai, shirme kake kaya musu. Sai Allah ya ce inna ja'alna fi anaqihim aglala, lalle mu mun sa kunkumi, bi ma'ana ko mari a wuyansu. Fahiya ila al-azqani, sannan aka sa hannayensu akan haɓansu, bi ma'ana kama a sa hannunsu biyu gaba ɗaya aka tare haka ɗaga shi sama, sannan a kawo sarƙa a ɗaure gaba ɗaya. Shin kaga ba za su iya sunkuyar da kai ba ko? Mutum ba zai, duk yanda zai tafiya ba zai iya ganin gaban shi ba, indai mutum an riga an ɗaga kan shi haka. Allah ya ce fahum muqmahun, sannan an bauɗar da kansu zuwa sama. Wannan ana nufi ba wai a gobe kiyama ba, bi ma'ana a nan duniya kenan. An riga musu haka ta yadda duk gaskiya in ya zo musu a gaban su ba za su gani ba. Ko me za a nuna musu na gaskiya ba za su kalle shi ba. Shine Allah ya ce waje anna min baini aidihim saddan, muka sanya tsari a gaban su, an rufe gaban su ta yadda ba za su iya ganin alkhairi ba, ba za su ɗauka. Wa min khalfihim saddan, kuma aka sanya a bayan su ma tsari, ko da sun juya in dai alkhairin na bayan su ne ba za su gani ba. Fa ga shainahum, sannan aka lulluɓe su, aka rufe su da wani mayafi, bi ma'ana a zuciyarsu, ta yadda duk wani abin da zai zo gaskiya ba zai shiga cikin zukatunsu ba. Fahum la yubsirun, ba za su taba gani ba. Wannan aya an ce manzon Allah sallam ya karanta shi lokacin da Qurayshawa suka yi makircin kashe shi. Sun taru a Darun Nadwa suka yi mitin, ko su kashe shi, ko su batar da shi a ban ƙasa, ko kuwa su kidnapping ɗin shi kenan, bi ma'ana su tone su yi gidan ƙasa su ɓoye shi a ciki. Yayin da suka yi wannan makircin, har da shaidan ya zo gurin, duk wanda ya kawo shawara sai shaidan ya ce a wannan bai yi ba. Ya zo musu a siffan ɗan adam ne, domin shi shaidan babban damuwan shi kawai zamana cewa ba manzon Allah din a bayan ƙasa. Yayin da suka gama duk nasu makircin, sai Allah madaukakin sarki ya faɗa wa manzon Allah sallam, to ga abin da aka kulla mishi, saboda haka ya fita ya bar garin. Daga lokacin ne manzon Allah ya bar garin Makka gaba ɗaya. Amma sun zo gidan shi, sun zo da daddare suna jira ya fito irin lokacin sallan asuba, sai su far masa. Sai Allah ya manzon Allah ya karanta wannan, sai Allah ya sanya tsari a tsakanin shi da su, ya wuce gaban su ma ba su gan shi ba. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa ghashaynahum hum la yubsirun. Allah ya sanya rufi a tsakanin shi da su, kwata kwata ya wuce su ba su gan shi ba. Wani kaulin aka ce sun yi bacci ne ga baki ɗaya, suna farkawa sai suka duba ɗakin shi, sai suka ga Sayyidina Ali ne a ɗakin. Suka tambaye shi ina ɗan uwanka yake, sai shi ma bai san yadda yake ba. To kada kai ma ka ce to yanzu na ga wani gungun tawagan 'yan ta'adda, bari an karanta wannan wajen annabi bai ka bi tsakanin. Na eh ko ana bin ka bashi ko kaga wanda yake bin ka kace to bari an karanta wannan bi gaban shi kar ya gani. Amma dai manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, idan kuka ga mutanen da kaman cewa kuna tsoron za su iya cutar da ku, kuna iya wannan addu'a, Allahumma kfinihim bima shi'ta. An gane? Za ka faɗa wannan addu'an, Ubangiji Allah ka isar mun akan abin da suke nema na da shi, in dai miyagu ne Allah ka shiga tsakanina da su. Za ka iya faɗa haka, kuma ka yi da yaƙini, kar ka ce to ba da dai gwada an gani, wallahi ka gwada za ka gwadu kuwa. So ake duk addu'an da mutum zai yi da yaƙini da tabbaci, tunda wanda ya roƙa ɗin shine mai yi, to ka yi da yaƙini.
So da yawa abin da ke damun mu kenan, sai mu ga so da yawa kamar bukatun mu baya biya. Duk lokacin da za mu yi addu'a sai mu dinga sa shakku da kokonto. Muna tunanin cewa anya addu'an da zan yi nan zai karɓi kuwa? Kuma cin haramun yayi yawa. Kuma duk wanda yake cin haramun zai yi shekara yana addu'a Allah ba zai karɓa mishi ba. Ko naira 10 ne na haramun kake ci. Kwanakin baya Malam Ahmad Tijjani Gurunta ya yi wani wa'azi ya ce naira 500 na halal ya fi miliyan 500 na haramun. 'Yan midiya suka tashi da ca, wai malam an ya ƙara dubawa gari fa, don Allah ka duba. Wato dai nauyin kuɗin kawai ke dubawa, ba ingancin shi ba. Wai malam a ƙara dubawa dai a gani miliyan 500 fa. Har ana yin comedy da abin ɗin. Wai sai ka ji an tambaye mutum, idan mutum ya baka 500,000 ko miliyan 500 da hannun hagu, za ka karɓa? Ka ji fa. Sai ka ji mutum ya ce a guje ma zan karɓa. Aiwa ko da kafa aka bashi, kafan ma na hagu zai karɓa. Da dai kuɗi ne. Ai halal a bayyane yake kuma haramun a bayyane yake. Wallahi kamar yadda ya faɗa, albarka na halalun ya fi tasiri akan na haramun. Har abadan ba haɗi, sun yi hannun riga ma. Shi yasa duk wanda yake cin haramun za a ga hankalin shi ba a kwance ba. Mai cin halalun ko kullum hankalin shi a kwance. In ba da yake an zo an kakaba mana wannan bala'in ba, mutum zai tafiya nan da nan, da wanda ya ba su a gida hankalinsu a tashi, shi ma yana kan hanya hankalin shi a tashi. An ce mai yana Maiduguri yanzu abin sai ci gaba yake yi, kashe-kashen da ake yi yayi yawa. Kuma wasu ƙananan yara ne wallahi, ba su kai ma irin shekara 20 20 ba, su ne yanzu da wannan bala'in, su ne yan Boko Haram ɗin. Na ga wani yaro ɗan ƙarami ɗan guntu a cikin soyayya, shine shugaban su, ya tashi yana wai innal hamdalillah. Na ce kaji matsiyaci, har da wani kutubatul haja ɗin shi. Wasu na da sanarwa kaza da kaza, gari kaza za su ƙwace gari kaza, saboda haka mutanen garin kowa ya tattara kayan shi. Haka kawai idan ba ku tattara ba kuma ya rage naku, tunda ba ku da bindigu. Amma kuma kun yi tanaji to shikenan. Kuma dama Allah ya riga ya faɗa yawa ai dulahum, ku yi tanaji ga miya ga kafirai. To wayannan ai kafiran ne. Ku yi tanaji min kuwa na ƙarfi. Yanzu gashi nasu sun tara makamai, amma yanzu kai ko wuka ka ajiye, dogon wuka na ga kana yawo da shi, sai ga ana bibiyan ka. Ko tsam da daddare sai dai ga DSS a gidanka. Eh, an ganka da wani zaftare da wuka, me kake yi da shi? Bare a ce bindiga. Amma su dai ba za a iya tafiya gurin su a gani ba. Sun tara muggan makamai. Wallahi na ga bidiyon su, irin bindiga irin mai jigida ɗin nan, wallahi ya kusan 100 a cikin gidansu. Wani katon gida suka yi a daji abinsu. Ga harshashi buhu-buhu suna budewa suna ɗiba haka, wai tsaban dawa. Na ce ƙarshen shi kuma dai za ku mutu a yi. Komai ya yarda, duk yanda ka tura wani shi ma ana nan ana nan sai ka tafi wurin. Da son ka da ƙinka sai ka tafi. Ina Shekau? Duk irin huɗuban shi da abin da ya ta yi yanzu ina yake? Ya kira wani ya zaga, ya kira wani ya ce za su zo kan shi, ya kira wani. Gashi na ya tafi. Wanda ya asa samu sabon ma shi ma ina yake? Duk gaba ɗaya ba su nan. Saboda haka mutum zai bi Allah kawai mutum ya bi Allah. Malam ya sha ya ba mu labari, daga nan mutum zai tashi ya tafi komin tsakiyar dare, ko Lagos ne zai je, shi kadai zai tafi, ba tsoro ba komai. Amma yanzu wallahi nan zuwa Abuja, kai Kefi ma kana jin tsoro. A Kwanga nan ma bare ka je hanyar mu na wai kullum yan fashe sun bi sun dame mu, barayin banza barayin hofi. Na'am, tun yau ne Lahadi ko bare ko ranar shanu, ko a kama ku yau ko a yi muku tanaji gobe da safe, tunda dai an gane masu siyar da abin suna kwana sai safe su tafi, sai a yi dakonsu da sassafe sai a fita musu. Ka zo ka sha wahalan ka shekara da shekaru, mutum bai taba taya ka ba. Wani ɗan ƙaramin yaro kawai wanda kila ma ka haife shi ya riƙe kai dinga shimfiɗa maka adda gadon bayan ka, kada ba shi haƙuri, yana ina haka kawai. To wallahi duk wannan abin da suke faruwa ba komai ba ne face abin da muka aikata da hannunmu. Shine Allah ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas.
Abin da kuka aikata da hannunku ne shine kuke girba. Allah ya shiryar da mu. Sai Allah ya ce wa sawa'un alaihim.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Na'am.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Wa sawa'un alaihim, su ɗin ko kaya musu gargaɗi ko an musu gargaɗi, am lam tunziruhum, ko baka musu ba, la yu'minun, ba za su yi imani ba. Bi ma'ana zuciyarsu ya riga ya ƙeƙashi, an sanya rufe a cikin zukatunsu ta yadda gaskiya baya iya tsagawa, kunnuwansu an toshe, summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Sun riga sun zama kurame, sun zama bebaye kuma makafai, ba sa iya dawowa saboda Allah bai ba su daman shirya ba. An riga an toshe zukatunsu bayan da za su karɓi gaskiya. Allah ya ce inna ma tunziru man ittaba dhikra, abin sani dai kai kayi gargaɗi ga wanda yake bin wannan zikirin, shine alqur'ani kenan. Sai ka ci gaba da yin gargaɗi a gare shi. Wa kashir rahmana bil ghaib, kuma ya ji tsoron ubangijin shi a fake, a ɓoye yana jin tsoron ubangijin shi, ba wai sai a fili ba. In zai aikata wani masha a ɓoye sai tuna da Ubangiji ya hana wannan abu. To shine mai tsoron Allah. Fa bashirhu bi magfiratin wa ajrin karim, sannan kai bishara a gare shi da gafara wa ajrin karim, da wani lada mai karamci. Duk wanda ya zama na cewa yana jin tsoron Allah kenan. Wato su waɗancan ya zama na cewa idan an musu wa'azi ma ba za su ɗauka ba, in ba musu ba ma ba za a ɗauka ba, kaga me sai a bar su kenan. Wato an riga an ƙure. Amma kai abin nufi in dai kana wa'azi, ka ci gaba da yin wa'azi, duk cutuwa da za ka yi kana da lada a gurin Allah madaukakin sarki. Kada mutum ya gajiya. In dai akwai abin da mutane suna sabawa saboda shi ne, sai ka yi ƙoƙari in dai kana da ƙarfi ka kautar da wannan abun. Kamar yadda aka ba da hikayen wani malami, mutanen garin suna bautan wani bishiya, so bishiya suke bautawa. Ya yi wa'azi kullum, ya yi, ya yi, ƙarshe ya ce to yau dai zan sare bishiyar nan, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mara minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ya kawar da shi da hannun shi. Wanda ya ga wani abun kyama, abun ki, to ya kawar da shi da hannun shi in zai iya kenan. Ya ɗauki gatari ya nufaci wannan bishiyan, sai shaidan ya fito mishi a sufan dan adam. Yayin da shaidan ya fito sai ya ce wani ina za ka? Sai ya ce zan je in sare wani bishiya ne da mutanen garin nan suke bautawa. Sai ya ce ai kabarinka daban nasu daban, ina ruwanka, ba dai kayi wa'azinka ba, ai sai ka ba su su je su gamu da ubangijinsu. Ya ce a'a wallahi sai ya kawar da wannan bishiyan tunda yana da ikon kawar da shi. Shaidan ya ce wallahi baka isa ba. Suka yi dambe a gurin, aka ce ya kada shaidan har sau uku. Sai shaidan ya ce to yanzu dai zan maka alƙawari, yanzu na san kafi ƙarfi na, amma ka koma gida ka kwanta, idan ka tashi za ka tsinci dirhami kaman 10 ƙarƙashin mashimfiɗinka. Shi kenan malami kawai sai ya manta da maganar sare bishiya, inda ya ji kuɗi. Ka san kuɗi, kuɗi akwai halakar da mutum. Da ya koma shi kenan washi gari yana tashiwa sai ya ga wannan kuɗin. Kuma an ce mashi kullum da zai dinga gani. Kwana na biyu ya buɗe bai gani ba, na uku bai gani ba, sai ce to yau zai je sare bishiya. Kaga da farko ya dake shedan ko? Saboda ya je da kyakkyawan niyya. Amma yanzu tunda dai bai ga kuɗi ne ba zai je sare bishiya, ya kaga dole shedan zai dake shi. Suka haɗu da shedan ya ce ka koma, ya ce ai ka ma alƙawari kuma ka ƙi cikawa, saboda haka zan je in sare. Shedan sai ya dake shi ma ya rama irin dukan da ya mashi sau uku. Sai ya dawo gida sai ya gane cewa ai yayi kuskure, saboda akan kuɗi ya manta da hanyar Allah subhanahu wataala. Shi kenan kawai sai ya sake ɗaukan gatarin sai ya kama hanya, shedan ya tare shi, tunda yanzu da kyakkyawan niyya ne zai ƙara dukan shedan. Sai ya maimaita irin abin da ya ma shedan, sai ya je sare wannan bishiyan. Sare wannan bishiyan sai ya zama na cewa mutanen garin duk sun karɓi addinin musulunci, sun dawo suna bin wa'azin shi. Saboda haka in kana da iko na kawar da wani abu wanda zai zama ɓanna ne, ɓanna ne a cikin al'umma, sanadiyan wannan abun ne mutane suna barin addini ko suna sun shagaltu da wannan abun, ba sa bin addini bisa ka'idan shi, to in kana da iko ka kawar da shi. Misali a ce angon nan Allah ya kiyaye, Allah ya sa Allah ya raba mu da mugun ji mugun gani. A ce akwai gidan karuwai, sai ka kona gidan ko ka rusa, ko kana da wani ikon siya sai ka siya, sai ka mai da shi masallaci. Kaga ai ka kore su kenan ai ko? Kaga in dai a anguwan wani wanda dama kila bai san wani wuri ba sai wannan wurin, shikenan Allah ya ga daman shiriwan shi, shikenan ya shiryu kenan. Tunda ya nema ya nema ya rasa, dole ya haƙura. To abin da ake nufi kenan, ana wa'azi, akwai wa'azi irin wannan, akwai wa'azi da za a yi a baki. To in dai kai mai wa'azi ne, kowanne ya zama na cewa kana da wani sani akan ɓangarori irin waɗannan. Shine Allah ya ce abin sani dai kai mai yin wa'azi ne ga wanda ya bi wannan zikirin, sannan kuma ya ji tsoron ubangijin shi a fake, to wannan mutumin kai mashi bishara da gidan aljanna, kai mashi bishara kai da gafara wa ajrin karim, sannan da lada mai girma a gobe kiyama. Sai Allah ya ce inna nahnu
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Allah maɗaukake ce lalle mu ne muke rayar da matacci. Wa naktubu ma qaddamu, sannan muna rubuta abin da ya gabatar na ayyuka, wa atharahum, da abin da suka bari, sun riga sun aikata sun bari a digadigansu, bi ma'ana kaman takun da kowa ya zo nan don saboda karatu an riga rubuta mashi lada, ko takun da mutum yake yana zuwa wurin, yana zuwa masallaci don sallah, ana nan ana kididdigewa. Shine Allah ya ce wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Dukka gaba ɗaya abin da mutum ya aikata ɗin nan mun kididdige su, suna cikin littafin mu bayyananne, bi ma'ana shine lauhul mahfuz. Allah ya riga ya kididdige duk aikin da bayi suke yi. Bayin nan a raye suke a ban ƙasa har yanzu ko kuwa sun riga sun mutu, to duk aikin su yana nan an riga an rubuta. Kuma Allah baya zaluntan wani don yayi aiki na ƙwarai kawai shikenan sai Allah ya mantar da wannan aikin. A'a, duk abin da mutum ya aikata Allah ya riga ya rubuta mishi. Allah baya zaluncin dan adam. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a. Allah baya zaluncin dan adam da komai, sai dai dan adam shine mai zaluncin kansa. Sai Allah ya ce wadrib lahum.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين.
Allah maɗaukake ce wadrib lahum mathalan ashabal qarya, buga musu misali, ba su misali na waɗansu mutanen alƙarya, ma'abota wani alƙarya ne. Iz ja'a hal mursalun, yayin da manzanninmu suka zo musu. An aika musu da manzanni guda biyu. Iz arsalna ilaihim usnaini, mun aika musu a lokacin da muka aiko musu da manzanni guda biyu a zuwa gare su. Fakazzabuhuma, sai suka ƙaryata waɗannan manzanni din. Fa'azzazna bisalin, sai muka ƙarfafi su waɗannan manzanni guda biyu ɗin da wani na ukun su, sai zama na cewa su uku ne. Faqalu inna ilaikum mursalun, suka ce da su mutanen wannan garin, mu fa ‘yan saƙon Allah ne zuwa gare ku, Allah ne ya aiko mu. Duk da wasu malaman suna cewa a zamanin Annabi Isa shine wannan abin ya faru. Wa Annabi Isa ne ya aiko daga cikin hawariyawa, daga cikin almajiransa, sai ya tura waɗannan mutanen a wani gari da ake kira birnin Indakiya. Ya tura su akan su je su yi musu wa'azi. To a lokacin da ya tura su mutane biyun, shikenan sai ya ƙara tura mutum ɗaya don ya ƙarfafi waɗannan mutane guda biyun su zama su uku, wato 'yan saƙon Annabi Isa kenan. Amma malamai sun ce a'a, wannan Allah ne ya ce iz arsalna, mu muka aika, tunda Qur'ani magana Allah ne aiko, mun aika, mu muka aika da su, bi ma'ana manzannin Allah ne, domin ai Allah subhanahu wataala ya faɗa manzon Allah sallam a wa minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayk. Ko daga cikin manzanni akwai wanda muka baka labarin su, mun faɗa maka sunan nakin su, akwai wanda kuma ba baka labarin su ba, saboda annabawa suna da yawa. Sai malamai suka ce waɗannan suna daga cikin wanda Allah bai faɗa wa manzon Allah sunayen su ba.
Kawai Allah ya ce ya aika da 'yan saƙo, sai ya ƙare su da mutum ɗaya, suka zama su uku. Faƙalu inna ilaikum mursalun, suka ce mu 'yan saƙon Allah ne da muka zo zuwa gare ku mai muku wa'azi. Qalu ma antum illa basharun misluna, mutanen wannan garin suka ce kai, ku fa ba kowa ba ne face mutane irin mu, muna kallon ku ga ku kidi kidi irin mu ɗaya, ku ce kun zo mana da saƙo. Wama anzala rahmanu min shay'in, kai Ubangiji mai rahama bai aiko da komai ba ma. In antum illa takzibun, ku makareta ne kawai, kun zo kuna yin ƙarya, Ubangiji bai aiko ku ba. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun. Su waɗannan manzannin suka ce Ubangijinmu ya sani lallai shi ya aiko mu zuwa gare ku. Ubangijinmu da ya aiko mu shi ya riga ya sani, saboda haka mu ba za mu yi ƙarya ba. Wa ma alaina illa albalagul mubin, ba komai ba ne mu akan mu face mu isar da sako. Saboda haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau bi aya, ku isar min da sako na koda da aya ɗaya. Domin ana duk wani wanda ya ji sako na Allah subhanahu wataala yana da daman shi ma ya wa'azi, a isar da sako. Kuma shi mai yin wa'azi ba a ce in ya je yin wa'azi ya nema wani falala, ya nema wani abin lada ba, domin duk annabawan Allah suna cewa ma asalukum alaihi ajra, ko mu ba mu nema wani lada a gare ku, ku ba mu lada ba. Su kawai ladan su yin ajariya illa alallah, ladan mu kawai a gurin Allah ne. Mu yayin da muka zo wa'azi a gare ku ba mu ce ku ba mu wani abu ba. To mutumin da ya zo yana nuna maka Allah, yana nuna maka manzon Allah sallam, gyara kayan ka ba zai zama sauke maraba ba. Bai ce kuma ka kawo wani abu ka bashi ba, bai ce ya zo ne don saboda ya burge ka cewa ka ji daɗin cewa a wani ya iya magana ba, ya zo ne ƙoƙarin ya kuɓutar da kai. To amma kuma shikenan sai ya zama abin ki ko abin jin haushi, ta yadda yanzu duk duniya gaba ɗaya gaba ɗaya an taru ma musulunci. Akwai addinai akalla bayan ƙasar nan na ga ya fi 100, amma gaba ɗayan su kansu a haɗe ne in dai dan saboda musulunci zai walakanta. Zai wuya ne ka zance ga wani addinin da yana goyon bayan musulunci. Duk za su goyi bayan yan uwansu ne, ko da wani husuma zai faru a ce da musulmi ne da wani, wallahi ko da ba kiristan ba ne, ko da ba majushe ba ne, wani ne na daban wanda ma baya bautan kwata-kwata, to za a ga waɗancan suna goyon bayan wancan ne don saboda kai ka ce kana yin sallah, don saboda ka bi addinin Allah subhanahu wataala. To kuma haka wannan jarabawan, wannan sunna ne na Allah. Za ku yi ta ganin jarabawa, duk mutumin da Allah subhanahu wataala ya shiryar da shi to sai ya ga jarabawa. Wala nabluwannakum bi shay'in hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Allah ce za mu dinga jaraban ku har sai mun san wane ne mai ƙoƙari a cikin ku, kuma mun san wane ne mai haƙuri a cikin ku. Shi yasa annabawan Allah ba wanda ya kai su shan wahala. Annabawan Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddun nasa bala'an al-anbiya, wanda Allah ya fi jarabtan su su ne annabawa. Su je nan a zage su, su je nan kuma ba su fasawa, tun da dai saƙon Allah ne, Allah ya riga ya ɗaura musu wannan. Haka kai ma in dai ka iya wani karatu to Allah ya riga ya ɗaura maka. Karka ce a wannan gaban malamai ne su ne, a'a, ai tun da ka san wani abu kai ma dole ne ka sanar. Kada ka yadda ana yin wani mummunan abu kana da ikon hanawa ila da harshen ka, sannan ka ce a wannan ɓangaren na malamai ne, ni ba zan ce komai ba. To wallahi ranar kiyama sai Allah ya tambaye ka, me yasa ka ɓoye ilimin da aka baka? Me yasa ma ka nema ilimin tukun kuma sannan ka ɓoye? Saboda haka kowa yana da hanya inda zai isar da wa'azi. Kaga an yi ba daidai ba, ka yi wa'azi. Amma an kaga abin da ya fi ƙarfinka ne to ka ƙya zuciyanka. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine ne mafi raunin imani ai. Tunda ba za ka iya fitowa kila ka hana abin da hannu ba ko ka hana da harshen ka kai wa'azi ba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Qalu inna tatayyarna bikum, mutanen garin suka ce kai mu fa mun camfe ku. An san camfi ai ko? Camfi shine abin da Allah ne yake yi, kai tunanin cewa wani zai iya maka, ko kuwa kai asara ka ce ai sanadiyan haɗuwa na da wani ne. Mutum zai je shago ko zai je kasuwa, akwai masu irin wannan, wai yana da mata biyu ko uku, wanda ya zama na cewa ita ce ƙarshen ganin shi a gidan, sai ya je kasuwan kawai sai ya samu nasara, ya samu riba, sai ce a wace ce wanda na haɗu da ita ƙarshe, wacce ce ai sanadiyan haɗuwanmu da ita shine kawai. Saboda haka abin da ya samu na riba sai ga ya kawo wani kaso ya bata.
Haka zalika idan ya yi asara ne sai ce aha, sai ya fara fushi da ita kawai, ta bata san hawa bata san sauka ba. Ko mutum ya aure mata, shikenan sai jarin shi ya fara karyewa, ya ce ai ya aure mai farin kafa. Amma da zai aure ta sai kuɗi, ba zai ce ya aure mai bakin kafa ba. Ko kuwa ya haihu, shikenan sai arziki ya budu, sai a dinga cewa ya haifa goshi. To duk wannan camfi ne. Yana daga cikin camfi mutum ya yarda da wani abu, in ba wannan abun ba shi ba zai samu nasara ba a rayuwar shi. Kuma camfi yana daga cikin shirka. Mutanen da yanda suke yin camfi, idan suka je gurin malaman su neman sa'a, zan yi tafiya, ina son yi nasara a tafiyan da zan yi nan, kila zan je kasuwanci ne ko zan je wani abu dai, saboda haka ka bani sa'a, in dai tafiyan nan akwai sa'a a ciki ka nuna mu. Sai a ce to ya je ya samu wani bishiya wanda akwai tsuntsaye a sama, ya ɗauki dutse ya wurgi da shi, idan suka yi gabas to akwai nasara, amma idan suka yi yamma ba nasara kenan, ya dawo ya huta. Idan kuma sun watsu ne ko ina da ko ina, to za a iya samun nasara, za a iya faɗuwa, wannan sai ya zaɓa. Kuma sun yarda da haka ɗin. An ce an yi wani gwamna ma a ƙasar nan, duk yanda ya je shi da ko Qur'ani yana tafiya da shirin nasa a jihu ɗin nan. Ko idan ya zo guri kafin ya fara komai sai ya buɗe, yana buɗewa inda idon shi ya kai ayar rahama ne ko ayan gafara, sai ya ce a to akwai nasara. Eh, amma idan ya buɗe, yana buɗewa sai ya ga ayan azaba, sai ya ce a ba nasara ke. Wani kuma shi da tasbaha yake da calbi yake yawo, in ya zo shi kenan yana neman sa'a ne, in ya zo guri sai ya fara ja yana Allahu, Muhammadu, Jibrilu, Shedan, Allah. Zai ta yi har sai ya zo da wurin ladani, na san ladani ya talbiya ko? Idan ya ƙare Allahu ne to akwai daraja, babban daraja, akwai babban nasara kenan. In ya ƙare a manzo Allah ne akwai nasara ta biyu, mai daraja ta biyu kenan. In ya ƙare a na uku ne Jibrilu kenan ko? Akwai nasara amma dai nasaran ba yawa kenan. In a shedan ne fa ka san babu kenan. Kuma shi ya yarda da wannan. To duk wa'annan su ne canfi din. Idan ba an yi haka ba, haka ba zai faru ba. Sai ya ga an ba mace magani ya cewa kan rana ya gani, kuma fa bishiya ne fa an sassaka fa shekaru nawa, shekaran yi nawa a cikin rana. Ko a ce kar a yadda tauraro a buɗe tukunyan tauraro ya gani, ko kuwa tukunyan kar a ajiye shi a ƙasa. In aka yi kuskure ana cikin shan maganin sai aka ajiye tukunya a ƙasa, sai maganin bai amfani, aka ce to wallahi na manta ku an ce makaran ajiye yanzu gashi. To da canfi ke, canfi kuma shirka ne.
Wasu ma ba su yawo wani wata ne kamar na safar.
Na ga wata akwai masu har taurari ma, in an ga tauraro kaza yayi ta kaza akwai nasara. Amma ko musamman mutanen da wato masu ilimin taurari kenan. Yanzu kamar Indiyawa akwai masu addinin waya duba tafin hannun mutum aiko ya an duba taurarin shi hannun shi kaza, kaji makaryata. Kuma su sun yadda da wannan. Sai Allah kuma subhanahu wataala dan saboda ya musu talala sai ya dinga ba su nasara akan abin da suke yi. Saboda duk wanda Allah ya batar ba mai iya shiryar da shi. To su waɗannan suka ce ku fa manzanin nan mun canfe ku, tun da kuka zo kenan fari ya dame mu. Eh, ana ba mana ruwa, fari suna cinye mana abincin gona, abincin ma muka noma baya auki, saboda haka mu mun canfe ku, zuwan ku ne ya kawo mana haka, amma a da ai ba haka ba ne. La in lam tantahu lanarjumannakum, har in dai ba ku hannu ba wallahi za mu jefe ku a garin nan, za mu jefe ku. Wala yamassannakum minna azabun alim, sannan wani azaba mai tsanani ya shafe ku a garin nan in dai ba ku hannu da haka ba. Qalu ta'irukum ma'akum, waɗannan manzannin sai suka ce a camfin ku akan ku yake, ku dai kun yi camfin ku. A in zukirtum, in dai har ba ku azantu ba akan wa'azi da muke muku, bal antum qaumun musrifun, bari dai ku dai kawai mutane ne masu wuce gona da iri. Saboda haka duk wa'azi da za a muku ba lalle ba ne ba ku ɗauka. Saboda haka ƴan uwa mu guji canfi. Ya ba mu fara karatun da wuri ba, kuma ga lokaci har ya riga yayi. Kuma Allah ya kai mu gobe za mu rufe tafsirin, Allah ya kai mu, da na mata da na maza. Saboda haka wanda suke kusan suna da iko su a zo.
Muna fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi. Kurakurai Allah ya yafe mana. Ya Allah, muna roƙonka albarkan wannan wata, Allah ka sada mu da shi. Iyayenmu da suka rigaye mu zuwa gare ka, Allah ka gafarta musu. Idan namu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, bayinka da kake yantawa musamman wannan wata, Ubangiji ka sanya mu daga ciki. Damuwoyin Ubangiji Allah ka yaye mana su ya Allah. Iyayenmu mata da suke ɗauke da juna biyu, Ubangiji subhanahu wataala ka raba su da shi lafiya. Kasan mu ɗin nan, Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya ya Allah. Masifu da suke ta'addaba mu ya Allah, ka kawo mana sauƙi ya Allah. Allah, muna tuba zuwa gare ka. Allah ka shiryar da shugabanninmu. Allah ka sanya musu tausayin mu a cikin zukatunsu. Idan ba za su shirya, Ubangiji subhanahu wataala ka musanya mana da mafiya alkhairi a gare mu a da rayuwar mu da addinin mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.